Sabon firgici ne aka wayi gari da shi a zirin Gaza bayan ruwan bama-bamai babu ƙaƙƙautawa a safiyar Talata. Isra'ila ce ta ɗora daga inda ta tsaya a wani hari na bazata da ta ce ta kai shi ne kan mayaƙan Hamas. Wannan ne hari mafi muni da Isra'ila ta kai Gaza tun bayan da yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki a watan Janairu. Harin na yau ya kashe sama da mutum 400 kawo lokacin haɗa wannan rahoto, yayin da mutum 500 suka jikkata. Ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce fiye da rabin mutanen da suka mutu a wannan hari mata ne da ƙananan yara.
ما حدش فينا نام لأنه لا كان.
Babu ɗaya daga cikinmu da ya bacci saboda ruwan bama-bamai ta ko'ina, ta arewa, ta gabas, ta yamma. Kwata-kwata ba mu iya yin bacci ba. Ƙananan yara na ƙwalla ƙara saboda tsoro, wannan wace irin rayuwa ce? Ku tausaya mana kan wannan abin da ke faruwa, ku tausaya mana. Ba ma son abinci, ba ma son abin sha, ba ma son komai. Abin da kaɗai muke buƙata shine kwanciyar hankali. Mu yi bacci da 'ya'yanmu cikin nutsuwa, ko da a cikin tantuna ne.
نامي أنت وأولادك مرتاحة حتى لو في خيمة.
Tuni Isra'ila ta umarci Falasɗinawa su fice daga gabashin Gaza da kuma wasu yankunan arewacin Beit Hanun da wasu yankunan kudanci. Hakan na alamta cewar dakarunta za su iya sake kutsawa ta ƙasa domin kai wani sabon farmaki. An gaza fara tattaunawar tsagaita wuta a karo na biyu a watan Fabrairu, dalilin da watakila ke neman sake dawo da yaƙin ɗanye. Wannan yaƙi da ya ci ya cinyewa ya yi sanadiyar mutuwar Falasɗinawa 48,000 a cewar hukumomin lafiya na Gaza. Yaƙin ya kuma raba kaso 90 na jama'ar yankin da mahallansu. Barkewar yaƙin ya biyo bayan farmakin mayaƙan Hamas wanda suka kai kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban 2023, inda suka kashe Yahudawa 1,200 tare da garkuwa da mutum sama da 250.